Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau za mu nuna wasu muhimman abubuwa guda biyu ne a cikin GB WhatsApp. So kasancewar mutane da dama suna yawan yi min tambayar akan ya na saita wannan abun akan WhatsApp ɗina. So shi yasa na ce bari na nuna wa mutane yadda ake saita abun, da kuma yadda mutane suke yawan tambaya na akan cewar sun daina kallon status ɗinsu. Misali, ko da mutum ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa, ba zai ga status ɗin da abokansa suka ɗora ba. So insha Allah yau cikin ikon Allah za mu kawo muku bidiyo yadda za ku gyara wa'innan matsalolin. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari za ka buɗe application ɗinka na GB WhatsApp ne kamar haka. So bari ku ga abin da muke nufi. So da dama mutane suna ce min idan suka zo nan filin status ɗinsu, sai ga kwata-kwata ga status ɗin ba su wuce guda shida ba kawai ko biyar. So mutane da dama suna tambaya na me yake sawa status ɗinsu yake ɓacewa, sun yi sun yi su dawo da shi sun gagara. So da fari idan status ɗinka ya daina bayyanowa a nan gurin, so kai tsaye daga nan za ka kalli inda aka ɗan layi layi guda uku, ɗigo-ɗigo kai, sai ka danna akan waɗannan ɗigo-ɗigo. Bayan ka danna, sai ka zo inda aka rubuta GB settings. Kana zuwa kan GB settings, daga nan sai ka zo inda aka rubuta home screen. Kana dannawa akan home screen zai buɗe ma wannan fiskar. So yana buɗe ma wannan fiskar, daga nan za ka ga inda aka rubuta status, sai ka danna akan status ɗin. Yana buɗewa kamar haka, sai ka gangara ƙasa. So kana gangarawa a layin ƙarshe, layin ƙasa kenan, daga nan za ka kalli wani ɗan alamar makunni yana kunne. So kai sai ka kashe shi. Bayan ka kashe shi kamar haka, in ka koma insha Allah za ka ga status ɗinka gaba ɗaya sun dawo kamar yadda suke da. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, ga sunan status ɗina, ga sunan sun dawo da yawa. So ta wannan hanyar ake buɗe status idan status ɗinka suka ɓata. So sai kuma abu na biyu da za mu nuna shine mutane da dama suna tambaya na ya aka yi na maida cikin WhatsApp ɗina haka. So misali ga wa'annan 'yan alamummukan chatting, group, status da call da camera, da dai ta sama suke, amma kuma sai na dawo da su ta ƙasa. So mutane da yawa suna ce min hakan yana burge su, ya ake yin wannan settings ɗin, saboda su nema ba su gani ba. So abu na farko da za ka yi idan kana son ka maida cikin WhatsApp ɗinka kamar nawa, so kai tsaye daga can za ka danna inda aka ɗan yi ɗigo-ɗigo guda uku nan ne har yanzu. Bayan ka danna, sai ka je inda aka rubuta GB settings. Bayan ka zo GB settings, za ka inda aka rubuta home screen, sai ka danna akan home screen. A layin farko za ka ga inda aka rubuta header, sai ka danna a kai. Kana dannawa daga nan sama layin farko, za ka kalli inda aka rubuta home UI style, sai ka danna a kai. Ok, kana danna, wayannan su ne styles ɗin, ga su nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So za ka iya zaɓen duk style ɗin da ya maka a nan gurin. So kai sai za ku gani na zaɓi iOS style ne. So bari ku ga ainihin yadda abun yake. So misali yanzu idan ka zaɓi na farko, za ka ga cewar, bari na fita. Ok, so kamar yadda kuke gani, kun ga yadda style ɗin kuma ya dawo yanzu. Gashi nan Malmana Tech TV nan ya fito babba a sama. So kamar yadda kuke gani. So idan kana so za ka sake canjawa kuma, daga nan za ka danna layi layi guda uku nan ne, ka je GB settings, sai kuma ka buɗe home screen, daga nan ka je header, sai kuma nan home UI. So kai tsaye yanzu misali idan kana so za ka dawo da shi nan. So wannan shi ma yana da kyau, bari mu fita ku gani. So kamar yadda kuke gani, bari ya buɗe. Ok, na ɗan fita gaba ɗaya. Ok, so kamar yadda kuke gani, kun ga yanayin ƙasan ya canza, ba haka yake ba da. Gashi nan za ku ga filin chatting, group da status ɗin nan ba haka suke ba da, ya canza kaɗan. So yanzu bari mu ƙara koma mu mai da shi normal, ainihi yadda GB WhatsApp yake. So daga nan za mu ƙara zuwa da yadda muke ta shiga tun ɗazu. So abun bayi da wani wahala. Daga nan za ku kalli inda aka rubuta ga nan. Daga nan idan ka danna, za ga ƙasan, gashi nan status ɗinka ga nan yadda ya zama.
So idan kuma ka ƙara shiga ka danna wannan WhatsApp UI style ɗin, yawwa, to wannan shine ainihin yadda GB WhatsApp yake. Bari ku gani. Yawwa, so gashi nan, wannan shine yadda ainihin GB WhatsApp yake. Daga nan za ku kalli inda aka rubuta chatting, group, status, calls, ga su nan ta sama. So ni kuma nawa na mai da su ƙasa. To yadda za a yi ka mai da su ƙasa, bayan ka shiga za ka zaɓi style na iOS style ne. So idan ka zaɓi iOS style, shikenan za ga status ɗinka sun koma ƙasa yanzu. Sorry, ba nan ba. Yawwa, gashi nan iOS style, gashi nan, wannan shine za ka zaɓa. So idan mutum ya zaɓi wannan, zai fita, zai ga WhatsApp ɗinsa ya koma, status ɗinsa ya dawo ƙasa, gashi nan. Yawwa, to wannan shine hanyoyin da ake saisaita wa'innan abubuwan. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.